Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ya ce, "Tita, aure tsakanina da ke ba zai taɓa yiwuwa ba, tuntun na faɗa miki. Amma saboda na ci kin ƙi ganewa. Shin wai wace irin mu'amala ce ba na yi tare da ke? To idan na aure ki ma irin abin da zan yi da ke kenan. Na san halin mahaifina ba zai taɓa amincewa na aure ki ba. Ki yi haƙuri mu ci gaba da mu'amalar mu. Kina da babban matsayi a gurina. Dan saboda na san ni ne na fara sanin ki. Zan ci gaba da kulawa da ke tamkar kina a matsayin matata. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa babu wata ƴa mace da za ta sanya na juya miki baya. Ko da kuwa matata ta aure ce, ki kwantar da hankalinki." Jin wannan magana sai ce ta goge hawayenta ta je ta rungume shi tana sauke ajiyar zuciya. Profesa na koma gida ya rufe Momi da faɗa ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Momi ta dinga ba shi haƙuri da faɗin ita ma ba laifinta ba ne. Kullum sai ta yi mishi maganar, baya ba ta gamsasshiyar amsa. Ta faɗa masa cewa har cewa ta je Galadanci ya duba cikin 'ya'yan uwanta, ya zaɓi guda, ya nuna mata ya je ashe bai je ba. Ta nuna masa ita ma tana jin ciwon abin da Hafiz ɗin ke yi, dan dai babu yanda za ta yi da shi ne. Profesa ya kufa yana ji kamar ya sallama Hafiz ɗin ya huta. Ya kalle ta cike da magana da ya ce, "Gobe ce rana ta ƙarshe a gare ku. Da ke da shi idan ba ku zo mun da gamsasshiyar magana ba, to ku saurari dukkanin hukuncin da zan yanke." Momi ta ce, "Dukkanin abin da kai a kansa daidai ne tunda baya jin magana. Sai na zuba mishi ido ne kawai." Hafiz kan bayan fitar Titi daga ofis ɗin, kashe wayoyinsa ya yi kwance kan sufa da ke ofis ɗin yana saƙa da kwancewa. Baƙin ciki da damuwa sun taru sun yi mishi mugun yawa, suna so su tarwatsa mishi zuciya. Ya ji masifar ciwon gorin da mahaifin nasa ke masa akan dukiyarsa. Shikenan tunda yana aiki ne a ƙarƙashinsa, ya daina taɓa masa kuɗinsa, shi ma ya sanya shi cikin ma'aikatan. Shi ma ya sanya shi cikin ma'aikatansa ya dinga biyan sa albashinsa. Ya san kuminsa yake ci. Allah bai ce dan ka haifi mutum ba ka dinga tirsasa masa rayuwarsa shikenan babu wani abu da zai yi dan karan kansa sai an ƙalubalance shi. Wannan wace irin rayuwa ce? Bacin ran wannan abu ya sanya masa zazzafan ciwon kai da zazzaɓi. Gaba ɗaya bai san yamma ta yi ba. Ma'aikata duk sun watse sai masu gadi. Shi yana ofis a kwance cikin halin damuwa da ciwo. Tun bayan sallar isha'i Momi ke kiran wayarsa ba ta shiga. Duk ta shiga cikin damuwa. Sosai Profesa na kallon ta ya share ta yana ganin ita ce take wahalar da kanta kan Hafiz. Shi yana so ya ɗora mata ciwo ne. Shi yasa ko ƙala bai ce mata ba. Yana kallon ta ta hau sama da wayarta a hannunta. Ƙanwarta Anti Jamila ta kira suka gaisa ta ce, "Jamila, Hafiz ya zo kuwa sun daidaita da Ummi?" Anti Jamila ta ce, "Wallahi bai zo ba. Anti kullum cikin tunanin zuwansa muke. Dan har babansu na faɗa masa ba ki ga yadda ya murna da al'amarin ba. Ita ma Ummi din na lura tana son Hafiz din." Momi ta ce, "Jamila, na rasa yadda zan yi da Hafiz, wallahi taurin kai ne da shi kamar na ubansa. Kin ga gobe wa'adin da Profesa ya ɗiba masa zai cika. Kin san halin Profesa dai ba sai na faɗa miki ba. Ya ce idan bai zo masa da gamsasshiyar magana ba, to zai yanke masa hukuncin haɗa shi aure da duk wacce ya ra'ayi." Anti Jamila ta ji gabanta ya faɗi, ta ce, "To ya za a yi yanzu? Gaskiya anti ina so a yi wannan auren domin ƙarfafa zumuncinmu." Mami ta ce, "Wallahi ni duk kaina ma ya ɗaure, na ma rasa ya zan yi. Da tun lokacin da nake cewa da shi ya zo an tsayar da magana, da duk haka bata taso ba. Gashi yanzu bai dawo gida ballantana na jiya ake ciki. Duk wayoyinsa a rufe." Anti Jamila ta yi shiru tana sauke numfashi. Hafiz kam na can a kwance a ofis bai san duniyar da yake ciki ba. Don wani irin bacci ne mai nauyi ya ɗauke shi, bacci mara daɗi mai cike da mafarkai marasa kan gado. Bai tashi farkawa ba sai kusan 11:30 na dare. Ya tashi da mataccen jiki kamar wanda aka yi wa shegen duka. Duk gaɓoɓin jikinsa sun saki, har yanzu kansa ciwo yake masa sosai. Mamakin irin baccin da ya yi.
Ya jima zaune dafe da kai, ya kalli agogon hannunsa, ya miƙe a jigace ya nufi toilet ɗin da ke cikin ofis ɗin. Alwala ɗaya ɗauro ya fito ya zo ya tada sallar magariba da isha'i. Ya gabatar ko addu'a bai miƙe da tunanin abin da zai je ya tarar a gida. Ya san suna can a tsatsaye suna jiran dawowarsa. Sai ka ce wani yaro ƙarami. Ko da ya fito ko ina shiru sai hasken lantarki a ko ina. Kai tsaye motarsa ya nufa. Da sauri ɗaya daga cikin securities ɗin da ke gadin gurin ya ƙarasa inda yake cikin ɗan mamaki ya ce, "Yallaɓai, dama kana ciki ashe?" Hafiz ya gyaɗa kansa yana ƙoƙarin buɗe mota ce, "Ina ciki wallahi, bana jin daɗi ne, kuma bacci mai nauyi ya ɗauke ni sai yanzu na tashi." Ya ce, "Asha, Allah ya sauke yallaɓai." Key ɗin motar ya mika masa ya ce ya tuƙa shi ya kai shi gida, baya jin ƙwarin jikinsa. Da sauri ya karɓi key ɗin ya buɗe motar ya shiga ya kunna suka fita daga cikin kamfanin. Ganin yadda Momi ta tashi hankalinta da damuwa ya sanya Profesa ɗin saukowa ƙasa. Ya rufe ta da faɗa tare da bata umarnin tashi. Ta je ta kwanta. Idan dan Hafiz take takura kanta ta hana kanta bacci, to shi ba zai fasa abin da ya ƙudurta ba. Momi babu yadda ta iya, haka ta miƙe ta bi bayansa ta je ta kwanta. Ba don ta yi bacci ba sai don tunanin abin da zai faru gobe. Har cikin gida aka kawo Hafiz ya fito yana ɗan nazari kafin ya kalli direban ya ce, "Ka koma da mota, babu damuwa." Ya ce, "To yallaɓai, Allah ya ƙara sauƙi." Hannunsa ya ɗaga masa cikin tararrabi da faɗuwar gaba ya nufi cikin gidan. Shiru, babu kowa a falon, ga duhu, da alama masu gidan sun jima da bacci. Bai damu da cin abinci ba ya haye samansa ya zube wayoyinsa kan durowa. Takalmansa kawai ya cire ya kwanta kan gado ba tare da ya cire kayan jikinsa ba. Ƙudundunewa ya yi cikin bargo yana cije bakinsa. Momi ba ta yi wani baccin kirki ba saboda fargaba da zulumi. Profesa na fita sallah asubahi ta sauko ƙasa. Kai tsaye benen Hafiz ta nufa, ta san maybe bayan barin su falo ya shigo. Tana tura ƙofar ɗakin ta buɗe ta shiga ɗakin, da sauri ta maida ƙofar ta rufe. Fitila ta kunna ta hango shi kwance a gado lulluɓe da bargo. Kansa ta je ta tsaya ta ɗan ɗaga murya tana kiran sunansa. Hafiz! Sai da ta kira kusan sau uku sannan ya buɗe idonsa. Cikin mayan bacci da zafin zazzaɓi yake kallon ta. Momi ganin yadda ƙwayar idonsa ta burkice ta yi jawur sai gabanta ya faɗi. Zama ta kusa da shi ta ɗora hannunta saman goshinsa. Wani irin zafi ta ji jikinsa ya yi. Da sauri ta cire hannunta. Murya na rawa ta ce, "Hafiz, so kake ka kashe kanka akan abin da bai kai ya kawo ba ko?" Shiru ya kawai yana kallon ta. A wannan lokacin da zai samu ya kuka da zai zo hakan saboda yadda yake jin zuciyarsa na yi mishi wani tuƙuƙi. Momi ta ce, "Me yasa jiya ka kashe wayarka kuma baka shigo da wuri ba? Na jima a falo ina jiran dawowarka. Na jima a falo ina jiran dawowarka sai haƙura ne na je na kwanta." Ya ɗan ɗage gidansa guda yana ɗora hannunsa a goshinsa ya ce, "Momi, ba ni da lafiya. Wallahi ban san sanda bacci ya ɗauke ni a ofis ba." Ta ce, "Ba sai ka faɗa ba my son. Yini guda gashi nan duk kamanninka sun sauya, wannan wace irin rayuwa ce?" Ajiyar zuciya ya sauke zara bargon jikinsa cikin ƙarfin hali ya ce, "Momi, bari na yi sallah. Sai mu yi magana, na san abin da ke damunki." Ta bi shi da kallo yana tafiya yana haɗa hanya. Kamar ɗan maye haka ya isa ban ɗaki. Sauka ta yi ƙasa lokacin gari ya yi haske don har Ladidi mai aiki ta zo ta shiga kicin ɗin. Ta faɗa mata abin da za ta yi musu na kari, ta fito ta zauna a falo tana jiran saukowarsa. Hafiz kam na shiga toilet amai ne yake ce masa, ya duƙufa ya dinga yi kamar zai amayar da 'ya'yan hanjinsa. To sai ya galabaita ya daddafa ya wanka da alwala ya fito ya tada sallah. Ko da ya da sallah kwanciyarsa ya kan dardumar, a maimakon ya sauka ƙasa ya ma manta da maganar Momi ɗin, jikinsa ya yi wani irin bala'in rikicewa. Profesa ya shigo cikin jallabiya fara da carbi a hannunsa. Ya ga Momi zaune cikin damuwa, bai wani nuna damuwarsa ba ya zauna kan kujera da ke fuskantar ta. Momi cikin ƙoƙarin kauda damuwar da ke damun ta soma gaishe shi. Ya amsa cike da kulawa da tambayar ta rashin bacci. Kallonsa kawai ta yi ta gaza cewa komai. Ya ce, "Jiya haka kika yi ni kina juye-juye kin kasa bacci. Haka kawai kin ɗauki damuwar wanda bai dame ki ba kin saka a ranki. Idan wani ciwo ya kama ki ina tabbatar miki da cewa shi wanda kike yi domin sa bai dame shi ba." Ta ce, "Haba yallaɓai, ba haka ba ne wallahi. Ni ba na son in ga kuna samun saɓani kai da ɗanka.
Duk sanda ka tsaya kai da fata kan magana ɗaya, shi ma Hafiz ɗin sai ya tsaya kai da fata da maganarsa. A rasa wanda za a tursasa a cikin ku. Ina ganin ta wannan gefen kun yi tarayya hali kai da Hafiz ɗin. Ka kafe min, amma wannan kafiyar da aƙidar da kuke ba ta da daɗi wallahi. Profesa ya zuba mata ido yana kallo. Ya wani kicin kicin da rai ya ce, "Rahama, ni kike kira mai kafiya da taurin kai yau?" Momi ta kasa da kanta ce, "Ban faɗi wannan maganar ba domin ɓata maka rai, ka yi haƙuri." Girgiza kai ya shiga yi yana kallon kansa. Tsayin minti 5 babu wanda ya ce komai, ya ɗago kansa yana kallon ta. Yanda daga fuskarsa sai da gabanta ya faɗi. Ya ce, "Ya shigo gidan ko kwana ya a waje?" Da sauri ta ce, "Yana sama, yanzu na sako, baya jin daɗin jikinsa ne." Ya ce, "Abin da ya dame ku ne ke da shi. Ina so dai in tabbatar miki da cewar babu gudu ba ja da baya. Wallahi wallahi kin ji na rantse sau uku ko wannan maganar da zan furta ta a yau, matuƙar kika ga bata tabbata ba, to ki kaddara bana raye a duniya. Hafiz ba shi da mata sai Asiyatu." Momi ta kalle cike da ɗimbin mamaki. Bakinta na rawa ta ce, "Yallaɓai, wannan wani irin hukunci ne? Yarinyar da ba a san cikakken asalinta ba, ita za ka aura wa ɗanka? Ka san halin Hafiz, ba zai taɓa amincewa da wannan abun ba, kuma ka san ba sa jituwa da yarinyar nan. Wallahi ba na so wani mummunan abu ya faru ta sanadiyar wannan abun. Hafiz ya riga ya tsayar da matar aure, Ummi 'yar gidan Jamila ƙanwata. Yau dama yake cewa zai yi maka bayani, sai a je a nema masa aurenta." Miƙewa yana mata wani irin kallo ya ce, "Babu abin da ya dame ni da wannan maganar. Ni me yasa kike san ni me yasa ke kin san da wannan maganar tuntuni baki faɗa min ba sai yanzu? Ku wannan abin ya dama, ni dai na gama magana. Idan ya ga yana da ra'ayin auren su duka sai ya aura. Dama ita Asiyatu nan gabana nake so ta zauna ko bayan ɗaurin auren saboda karatunta. Ita da Ummi ɗin idan ya amince zai zauna da su, sai ta tare a gidansa kafin ita Asiya ta kammala makaranta." Momi bakinta ya mutu murus, ta bi shi da kallo kawai, jikinta duk yayi sanyi. Anya kuwa Hafiz zai amince da wannan haɗin nasa da Asiya? Gaskiya akwai babban matsala a nan gaba. Miƙewa ta da sassanyen jiki ta haura saman Hafiz ɗin. Ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Ganin sa kwance kan darduma yana rawar jiki ya sanya ta ƙarasa kusa da shi. Da sauri ta taro shi jikinta tana tattaɓa shi. "Hafiz," ta kira sunansa, da ƙyar ya buɗe idonsa ya kalle ta. Ya mayar ya rufe yana riƙe hannunta. Zafin hannunsa ya sanya jinin jikinta tsinkewa. Profesa na nema ya kashe mata ɗanta da zafin zuciyarsa. Kansa da ke cinyarta ta ajiye ƙasan dardumar, da sauri ta miƙe. Fita ce daga ɗakin ta haura saman sa ta tarar da Profesa ɗin ya fito daga toilet. Da alama wanka yayi. Ta ce, "Yallaɓai, jikinsa fa ya yi tsanani wallahi, zazzaɓi mai zafi ne yake damunsa." Cikin tsantsan ɓacin rai ya ce, "Rahama, idan kika sake yi min wata magana kan yaron nan, ranki zai yi mummunan ɓaci. Ke da kika ga za ki iya wahalar da kanki a kansa sai ki je ki yi. Ni babu ruwana. Ba yaro ba ne ai da zan wani shiririce a kansa. Na gaji da ƙaryar da Hafiz zai yi." Yana kare maganarsa ya wuce sif ɗin domin shiryawa. Momi ranta ya ɓaci sosai amma bata nuna ba, ta ɗauki wayar shi da ke kan gado ta fara kiran family doctor. Dr. Nasir ta shaida masa abin da ke faruwa, tana gamawa wayar ta ajiye ta kama hanya ta fita daga ɗakin. Ko bi ta kansa bata yi ba. Tana sauka ƙasa ta ga Farhana da Asiya sun shirya tsaf, suna kan dining suna jiran saukowarsu. Ganin yanayin Momi ɗin ya sanya duk jikinsu ya sanyi. Farhana ta ce, "Momi, har yanzu Bro bai shigo gidan ba ne?" A sanyaye Momi ta ce, A gida ya kwana, sai dai ba shi da lafiya, zazzaɓi ke damunsa. Ku zo mu je ku duba shi, yana sama a kwance." Asiya ta ji gabanta ya faɗi, inna lillahi ta ambata a zuciyarta. Da sauri ta miƙe tsaye don har sai da Momi ta yi mamakin shiga damuwarta. Saman Hafiz ɗin suka nufa kai tsaye. Yana kwance kan darduma idonsa a rufe yana jawo numfashi da ƙyar. Jin shigowarsu ya sanya ya buɗe idonsa. Dishi-dishi yake ganin su saboda tsananin ciwo. Kan da ke damunsa Momi ta kira. Kan da ke damunsa ya riƙe. Momi ta kira sunansa, "Hafiz, sannu." Ya ɗan ɗaga kai a hankali ya ce, "Momi, rufe ni da bargo, sanyi nake ji." Farhana ta ji ta ɗauko bargon ta zo ta sa masa a jiki. Ta ce, "Broda, sannu." Hannunta ya rintse cikin nashi da ƙyar ya ce, "Baby," sai ta saka kuka. Asiya kam tsaye ta a kansa, duk jikinta ya yi sanyi. Ta ji duk komai na duniyar ya sire mata.
Momi ta ce yanzu da ta Nasir zai zo ya duba ka Hafiz, dan Allah ka daina saka damuwa a ranka. Komai ka ga ya faru muƙaddari ne. Ya ce Momi, ni fa wallahi ba auren da Daddy zai mun ne ke damuna ba. Illa maganganun da ya mun masu muni jiya a ofis. Duk sanda na tuno sai na ji tamkar kaina zai yi bindiga. Momi ta ce kai da shi kun saba a irin wannan, to me kuma na sa abu a rai tunda ka san halinsa. Cije leɓensa ya kawai ya yi shiru, zuciyarsa na yi mashi wani irin zafi. Ɗakin ya shiru, kowa da abin da ke sakawa a cikin zuciyarsa. Wayarsa da ke kan durowa ta soma ringing, ya yi saurin ɗagowa, suka haɗa ido da Asiya da ke kusa da inda wayar take a tsaye. Fuska ya ɓata a ganinta. Kafin ma ya yi magana ta ɗauki wayar ta miƙa masa. Ita tausayi ma yake bata, sai dai kuma maganar auren nan nasa na sawa tana ji ta tsani rayuwar da take yi a duniya. Idan akwai abin da ta tsana, to bai wuce ta ji ana maganar wannan auren nasa ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.